الحديث التاسع: عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فاتوا منه ما استطعتم، وإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. Hadith number 9. On the authority of Abu Huraira, may Allah be pleased with him, who said, I heard the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, say, "What I have forbidden for you, avoid. What I have ordered you to do, do as much of it as you can. For verily, it was only the excessive questioning and their disagreeing with their prophets that destroyed the nations who were before you." Al-Bukhari and Muslim. Hadisi na tara, an karɓo daga baban ‘yar kyanwa Abdurrahman ɗan Sakrin, yadda Allah tabbata a gare shi, ya ce, na ji manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa, abinda na hane ku da shi ku nisance shi, abinda na umarce ku da shi to ku aikata shi daidai gwargwado. Cewa abin da ya halakar da wanda suka wuce gabaninku yawan tambayoyinsu da saɓaninsu akan annabawansu. Muslim ne da Bukhari suka rawaito wannan hadisi.